Sunana Ibrahim Abdullahi, daga Zaria nake, jihar Kaduna.
Malam Ibrahim, ga ka a Kano, ga ka a taron Africa TV 3 wanda da su da haɗin gwiwa da Nasiha suka tattara wasu daga cikin masu amfani da kafafen sada zumunta. Kai wanne kafafen sada zumunta ka fi amfani da su?
To, na fi amfani da Facebook, sai kuma Twitter. Facebook na farko ina duba outreach ɗin shi. In ka tsaya ka kalli social media da muke da shi a internet, za ka ga cewa number of subscribers ko inda kake da mafi yawan adadin mutane shine Facebook a wancan lokacin. To kuma a haɗe da cewa a Facebook ana samun dama da za ka yi rubuce-rubuce, ka rubuta iya adadin characters da kake so. To na fi jin daɗin duk abin da zan isar, in isar da shi ta hanyar rubutu, kuma in isar da shi yadda mutum ba zai ji kamar ko an mishi ƙoran wani information ko wani abu ba. Shi Twitter galibi abin da yake kai ni wajen shine, ka san su manya da musamman jami'an gwamnati sun ɗan fi jin daɗin amfani da shi. To a nan wurin za ka samu information da yawa.
Su waye ka fi targeting a matsayin masu karɓan saƙonka?
Ina ɗaukan salo na rubutu, kuma target audience ɗina waɗanda na fi yi wa magana galibi matasa ne. Kuma dalilin da ya sa nake yi wa matasa, na fi targeting matasa shine ana cewa su ne goben al'umma. To ni mutum ne da nake so in ga aƙalla matashi ya taso da kishi na addini da sauransu. To ina ƙoƙari duk rubutu da zan yi galibi na fi ƙoƙarin ko yaya ne a shigar da lamuran addini, tunda addinin Musulunci kusan ya shafi ɓangarori da yawa na rayuwa. To haka nake dai.
A rayuwanka na social media, wane ƙalubale ka taɓa fuskanta wanda ba za ka manta ba?
Lokacin da aka taɓa wani ƙarin farashi haka akan wani kaya, wanda na ɗan fito na yi magana, na yi ƙarin haske game da yadda abun yake da kuma ƙila yadda kasuwa za ta canja. To ni tsammani na ina ƙoƙarin wayar da kan mutane ne, to amma da yake social media haka take. To gaskiya a lokacin na ji jiki saboda backlash da na samu game da suka, wasu ma har zagi. To ina jin wannan shine lokacin da ba zan taɓa mantawa ba a social media.
Wannan zaman da aka yi na yau, me ka ƙaru da shi?
Gaskiya abin da na ƙaru da shi game da wannan zaman suna da yawa, amma wanda ya fi jan hankali na da shi shine kasancewan ya kamata a ce yadda muke yin social media, ya kamata a ce kowa yana da wani hadafi na musamman, ya yi defining goal ɗinsa da yake so ya cimma da wannan social media ɗin. Ya zama mutum yana da wannan deliberate abun nan attempt na cewa ga abin da nake so in cimmawa ta social media. To kuma idan ya yi ƙoƙari ya samu wannan hadafin, ya samu wannan hadafin, to sai ya riƙa bi ya ga yadda zai ta inganta shi, kuma ya tsaya truly committed, ya jajirce a kan shi cewa lalle zan ci gaba da yin wannan aikin, kuma ya riƙa yin abin da niyya ta cewa yana neman ɗaukakan addininsa ne. To lallai na lura da wannan gaɓan. Sannan kuma na ƙara jin daɗin yadda su waɗanda suka shirya wannan taron suka nuna cewa ya kamata mu matasa mu mai da hankali duk abin da za mu yi a social media mu riƙa ganin cewa ko yaya muna yi ne domin Allah. In ma wayar da kan al'umma za ka yi akan koma menene, zamantakewa ne, kasuwanci, to lallai ka tsarkake niyyanka saboda baka san gobenka ba. Ta yiwu wannan abun ta sanadinsa ma sai Allah ya gafarta maka ka shiga aljanna. To wannan haƙiƙa ya ja hankali na sosai. Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya Allah. Akan yi topics haka sai ta trending a social media haka. Ban sani ba, kana biye ma trending ko kuma kana mai da hankali wajen wani isar da wani saƙon?
To gaskiya akwai waɗanda ina biye musu saboda ba kowane topic ba ne na shiririta. Yawwa, to akwai topic masu muhimmanci kuma gaskiya ina biye musu in shiga a tattauna, musamman idan abun ya shafi wani abu da na san ina da ido a kai, to ina shiga. Amma ba wai kowane irin topic ba ne da za a ɗauko ka ga mutum ya shiga. Don wani lokaci za ka ga topic ɗin ba wani mai muhimmanci ba ne, ƙila wani yaro ne haka ko wata yarinya ba ta da saiti ko wani abu. Sai a zo a yi ta magana a kai ana ƙara musu shuhura haka, sai ga aƙalla ɓarnar ma, in ma ɓarna ce suke yi, sai ɓarnar ta kai inda da ba a santa ba. To ba komai ne ni gaskiya nake shiga ba. Ina duk tsaya in duba in ga me ake magana a kai, sai in sani abu ne da za ka shiga ko abu ne da kawai za ka ɗauke kanka ka ci gaba da tafiya.
A rayuwanka na social media, me za ka taɓa ko kuma a generally a yanzu ma da ake ciki, me in ka tuna dangane da social media ke faranta maka rai?
Wallahi abin da yake faranta min rai game da social media, musamman Facebook da na fi yi, shine a gaskiya iya shekarun nan da na yi, ni ban san wani lokaci da aka zo aka yi gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya kuma ƙarya ta yi nasara ba. Wallahi kullum na tsaya na kalli irin nasara, musamman yadda ake tattauna al'amura da suka shafi addini, waɗanda suke ƙoƙarin, za ka ga da muna samun mutane waɗanda suke ƙoƙarin nuna cewa addini kusan bai da wani muhimmanci sosai, kawai a yi rayuwa ta duniya kuma a daina cewa komai sai an shigar da addini. To idan na ga yadda nasarorin da aka samu wajen danna waɗannan muryoyi har aka ma daina jin su, yanzu social media ta zama haka, wallahi ina jin daɗi sosai. Abin yana faranta min rai.
Ƙarshe, wane ƙuduri ka ɗauka ma kanka duba da abin da ka koya a nan da gaps da ka ga muna da su? Wane ƙuduri ka ɗauka ma kanka wajen mu'amalantar mutane ko kuma abubuwan da za ka ringa yi a social media?
Abin da na fi samu a matsayin kaman ce take away daga shi wannan taron, wanda ni in na koma zan zauna in gyara, shi ne duk da dai na san musamman salo na rubutu na ina yin shi ne da yake ni mutum ne mai son raha da barkwanci. To gaskiya akwai al'amura na rayuwa waɗanda wani lokacin ya kamata a cire barkwanci, a yi magana ta straightforward don mutum ya san cewa wannan abun da ake tattaunawa abu ne mai muhimmanci. Don a da ni abun da ya sa wurin salon rubutu nake amfani da raha ko barkwanci, ina tunanin wani lokacin in ka gaya wa mutum magana ta rahan, in ya tsaya ya kalle ta zai ga, a to ai ashe a cikin rahan ma magana aka gaya masa. Eh to amma ka san ba kowa ne zai fahimta ba. Ana cewa sarcasm a rubutu ko satire. To ba kowa ne yake da wannan zurfin tunanin da zai fahimci haka ba. To ina ganin yanzu in na koma ni abin da zan mai da hankali shine duk abin da na san cewa yana da muhimmanci, muhimmancin gaske, zan yi ƙoƙari in rage wannan raha ko barkwanci a ciki insha Allah.
Malam Ibrahim, mun gode ƙwarai, na ga kamar kana kan hanya, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah saka da alkhairi.
Salamu alaikum.
Masha Allah.